Ai Alhaji, wannan al'amari ai ba wai sai har ka taso ka zo da kanka ba. Ina ganin da ka yi min waya ko ka turo an sanar da ni cewar kana nema na, ina ganin zan iya bin ka gida mu tattauna, ba wai sai kai ka zo da kanka. A da Allah, excuse me, ina tare da wani babana, call me back.
To alhamdulillah, na gode Mas'ud, kuma gaskiya na ji daɗi, ba zan taɓa mantawa da wannan rana ba. Sai dai abin da nake buƙata yanzu na biyu a wajenka, idan za ka yarda ka amince a zuciyarka ka auri Umaira. Dalili abin da ya sa nake so ka aure da saboda kai kake aiki da ita, ka fi sanin halin da fiye da kowa. Sannan kuma wannan shawarar mu ne dama tun ma'aikinka yana da rai.
Haka ne.
To Allah ya albarka, ni zan koma sai na zo.
Lafiya.
Umaira, ya aikin da na baki? Kin yi?
Wani aiki fa?
Maganar ku da Mas'ud.
A'a, ban yi ba.
Ai na san dama ba za ki iya ba, to na riga na same shi. Yanzu dai na miki iso. Shauran ya rage naki. Hmm?
Na fahimci.
To shi kenan.
A tsakanin Umar da Jalila duk mutane ne waɗanda aka zaɓa ne kuma ba su yi ba.
Jalila na ɗauke ta tamkar 'yar uwata. Idan na fara soyayya da ita, duk wata daraja da take gani ta na san za ta yi ta. Gashi kuma anti, duk duniya babu wata wadda take iya ƙoƙarin ta ga cewa ta faranta min. Yanzu ta yaya zan kyamaci kyautarta?
Ni zan koma mota.
Ko kin samu saƙo na albishir daga gurin mahaifinki da ya a tsakaninmu?
Eh, na samu, ya kuma faɗa min.
To me zuciyarki ta yanke?
Eh, ba wani abu face abin da zukatanmu gaba ɗaya suka saƙa mana.
To shikenan, ni ma zan ware tawa zuciyar. Na yi tunanin abin da zan yi sai in sanar miki. Za ki iya komawa.
Na gode. Ya rayuwar aure za ta kasance da baiwar da ba a 'yanta ta ba? Amma abin da kamar wuya, ƙudurin Baba ban san shi ba, kuma yana ban tsoro.
Za ka iya cewa game da lamarin?
Eh to, ba abin da zan iya cewa sai dai in ce na gode wa Allah da ya ƙara min wannan girma, ya sa aka bani chairman na 'yan kasuwa na wannan jiha baki ɗaya. Kuma ina taya 'yan uwan aiki na su ma Allah ya ƙara mana basira, ya ƙara ɗaukaka mu baki ɗaya.
Alhaji Mas'ud, ko me zaka iya cewa a game da wannan ƙarin girma da aka maka ko ɗaukaka da ka samu a lokaci ɗaya?
To alhamdulillahi, ba wani abu da zan ce sai dai ce na gode wa Allah da na wayi gari na tsinci kaina akan wannan mukami mai ɗimbin girma da albarka, wato matsayi na shugaban 'yan kasuwar wannan jiha gaba ɗaya.
Ko za mu iya sanin sirrin wannan kamfanin naka? Saboda na tabbata masu kallon mu za su so san sirrin wannan kamfanin naka.
Eh to ranki ya daɗe, ina ganin wannan ba haƙƙina ba ne. I'm just the chairman of the company. Ni kawai ina jagorantar kamfani na ne, amma ma'aikata na su za su fi sanin menene sirrin cikin kamfani na kuma da cigaban kamfani.
To yanzu Alhaji Mas'ud, ni dai na ga duk wani babba, ko in ce duk wani shugaba da aka ba shi shugabanci, yana zamana yana da iyali, saboda an ce mutum daga gidan shi ake gane in shi adali ne, adalcin shi daga gida yake fara. Sai kuma gashi kai an same gashi dai an baka mukami na ciyaman ɗin, ko in ce shugaban 'yan kasuwa na wannan jiha gaba ɗaya, sai gashi kai baka da mata. To ta ya za a yi mu gane cewa kai adali ne tunda baka da mata, bare mu san ka masa adalci?
To alhamdulillah, duk da cewar bani da auren, kuma muna fatan cewar za mu yi adalcin kamar yadda wanda suka zaɓe mu suke zato. Cikin ikon Allah sai kuma na haɗu da wata tauraruwa mai haske ba da daɗewa ba, wadda ta zauna min a cikin zuciya, nake zaton cewar ita ce wadda zan aura insha Allah.
To ko za mu iya sanin wace ce wannan tauraruwa taka da ka samu a lokaci ɗaya?
Ai yan jarida, in aka daka ta kiran ke daɗe sai ki kai ni ki baro. Wannan ina ganin cewar ma haɗu a gaba idan kika kuma zuwa yin wata interview ɗin, maybe sai ake nuna cewar ga kuma mata da na samu.
To shi ke dan ba matsala. Gaba za mu samu. To 'yan kallo, Yanzu dai Allah ya kawo mu ƙarshen shirin nan namu, hirana da ni da Alhaji Mas'ud. Sai dai gaba in Allah ya ƙara haɗa mu, na tabbatar zai kama na ita musamman ce. Sai Allah ya ƙara haɗa mu a gaba.
Alhamdulillah.
Yanzu na gama kallon ka a TV. Na saurari dukkan bayananka. Babu wani wasalin gyara a cikinsa. Sai dai kuskuren ka ɗaya da baka ambaci sunan wannan tauraruwar da kace tana gefen ka ba.
To, dalilin da ya sa ban kira wannan tauraruwa ba saboda ta yi nisa. To amma lokaci zai zo da za ta sauko, kowa ya ganta kuma ya fuskanci wace ce.
Jamila, me hakan nan? Kika ɓata rai hakan nan sai ka ce hadari ya taso. Kike zubar da hawaye kamar zubar ruwan sama. Me yake faruwa?
Hajiya, dole ne in yi kuka. Yau idan akwai abin da ya fi ruwan sama zuba, to dole ne hawaye na su zuba fiye da abin da zai fi zama ruwan sama zuba a gare ni.
Oh. To me ya faru?
Na fuskanci Mas'ud ba ni ce yake so ba. Domin na fuskanci cewa son maso wani nake yi. Ina son Mas'ud, amma shi kuma ba ni ce a gabansa ba.
Shi ne ke bata miki rai? Har kike zo kike ta wannan zubar da hawayenki? Haba Jalila. Ki kwantar da hankalinki. Wannan abu ai mai sauƙi ne. Ki bar min komai, ni na riga ni zan ja miki hankalinsa. Ni na san yadda zan yi. Da Allah koma nemi guri ki je ki zauna. Ki daina kuka. Ba na son kina kuka don Allah. Ai wannan abu mai sauƙi ne.
Yau shekarar mai gida 1 da wata 8 da rasuwa, amma cikin ikon Allah ina ta tunanin ya management ɗin kamfani ɗin nan zai kasance. Sai ga cikin ikon Allah wannan hasken nasa ya biyo mu, kamfanin nan ya zo ya ci gaba da tafiya yadda yake, har an zo an samu wani ci gaba. Mun yi order ta injinan da babu su a da, kuma an samu aiki mana ƙarshe fiye da da. Wannan abun yana bani farin ciki da kwanciyar hankali da kyau.
Ai Alhaji kowa ya riga ya san shi, mutum ne mai juriya da haƙuri kuma da tausayi. Ai kai ma ɗabi'un shi ka ɗebo, shi yasa kake kyautata mana a wannan ma'aikata.
Ko?
Sosai ma.
To ai ke ma ɗin me baki a wannan kamfanin ba. Yanzu ma on behalf of my family da ni kaina muna miki godiya, kuma sai dai in ce more grease to your elbow, a ɗan ƙara ƙoƙartawa, amma kina da ƙoƙari. Ban taɓa sakatare da na zauna da shi a duniya nake jin daɗi kamar.
Na gode yallaɓai sosai ma kuwa.
Babu komai, babu komai.
Na gode.
Kuma ga wannan. Karbi, karɓi, karɓi, karɓi. Naki. Ah? A ba ta babu.
Na gode. Allah ya saka da alheri.
Kace ba zan dawo ba. Ki rufe office, duk wani switch da kika sani na wuta a kashe. Kashe min kwamfuta na.
To shikenan.
Kin ji ko?
Ta.
To Mas'ud, ne maka murna da wannan matsayi da Allah ya baka. Ka san wannan matsayi ba duk mutum Allah yake ba irin wannan Sai wanda ya zaɓa. To ina maka murna, Allah ya taya ka riƙo.
Amin, na gode.
Kuma ka riƙe gaskiya da riƙon amana. Kuma ka tafi da jama'ar ka bisa amana. Saboda Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama ya ka tafi da mutanen da Allah ya baka su a ƙarƙashin ka. Ka ji ko?
To ina fatan Allah ya Ubangiji ya bani ikon riƙewa. Allah kuma ya ba mu sa'a. Babu wani abu da zan roƙa a wurin ki sai addu'a, saboda bakin ku yana da kaifi, addu'a ku ita ce ta fita kowa. Don haka kawai ina son a taya ni da addu'ar Allah ya bani ikon riƙewa kuma ya raba ni daga sharrin rayuwa da kuma lokaci da muke ciki.
Kuma ai da uwa ce. Kuma ina so zuri'a Alhaji ta bunƙasa. Masa'udu, ka nemi mata kai aure.
Gaskiya ne Hajiya, ba wai na ƙi ne auren ba ne. Wato abin da yake faruwa abu ne mai wahalar gaske yanzu a wannan yanayin da nake ciki in samu wadda take sona tsakani da Allah. So shi sa nake ta bincike nema, abin yana damuna. Abin da nake so ki min addu'ar zaɓin ta gari, Allah ya bani ta gari.
To Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Allah kuma ya bani surika ta gari.
Na gode, Allah ya ƙara maka lafiya. Shi kuma Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ah. San da zuwa sa.
Masau. Ah, ni zaman ki mana.
Ai ba zai yi kan shigo in zauna ba yallaɓai. Ai wannan ya saba ma al'adunmu na 'yan jarida.
To, na zo ne miki albishir dangane da abin da muka tattauna a wurin meeting. Kwanan nan za a ƙara miki girma.
Gaskiya idan wannan ya faru, gaskiya in haka ya kasance zan yi matuƙar farin ciki kuma ba zan taɓa manta da wannan ranar ba.
Shikenan. Ni bari mu koma office.
Thank you, sir. Thank you very much.
Sa, ana kiranka a waya. Sa, lafiya? Na ganka ban gane maka ba.
Lafiya ba lafiya ba.
To in baka da lafiya a je asibiti mana.
Ba cuta asibiti ba. Cuta ce ta cikin zuciya wadda kuma ba ta magani a asibiti. Sai dai ka samu wani wanda za ka yi ƙoƙarin warware miki abin da yake cikin zuciyar taka domin ka samu sauƙi. Wai wa ma yake min waya?
Dama mutane ne suke so su yi magana da kai saboda su taya ka murna samun kwangilan da aka yi a wannan kamfani.
Na gode. Ki je in suka ƙara bugawa ki kama. Zo mana, zo, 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 zo. I have a private meeting with you tomorrow.
Da ni kuma?
Eh.
Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na kira ki wannan private meeting domin na sanar da ke abin da zuciyata ta yanke akan zamantakewa ta da ke. Amma ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. Wannan tafarki ne na masoya domin yankewa kansu hukunci don su samu su yi wa junansu adalci.
Ya kamata ka faɗa min dukkan abin da ke cikin zuciyarka. Ba ni da ta cewa.
Abin da yake cikin zuciyata shine na duba na yi shawara da zuciyata ta fi amincewa da ki zama kin ci gaba da zama a matsayin sakatariyata har Allah ya kawo Miki miji na gari.
Haka daina bugawa.
Yes, come in. Ah, Ranka ya daɗe.
Ranke.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa, zauna.
Sannu ka dai.
Yawwa.
Ya aiki?
Da godiya. Wato ka ƙi ka gaya min matar da zaka aura a cikin studio, shine yanzu ka lallaɓo ka zo ka gaya min a nan, ka sato hanya ka zo nan. To ka sani duk abin da zaka gaya min, ko da ban yi recording ba, zan yi jotting ɗin shi a kaina.
It means kenan yanzu.
Kuma Sai na sanar da duniya, sai kowa ya san abin da ka zo ka gaya min.
To ma'ana kenan kina son ki ci hanci. Kina son ne bribing ɗinki? To ai shi kenan. Wato abu biyu ne ke tafe da ni. Kuma sun kai muhimmancin da ya kamata na tattaki har zuwa ofisinki. Abu na farko, ina miki murna da kaifin basira da Allah ya baki a fagen aikinki. Tunda akwai mutane da za ki gani da yawa wasu a aikin nasu ma ba su da ƙwazo.
To bara ka ji in gaya ma wani abu. Duk wani ɗan jarida yana son magana ɗaya mai nagarta wanda idan ya sanar da jama'a za su fahimta a sawwaƙe. Saboda haka ka min bayani a sawwaƙe.
Ma'ana kenan kina son in faɗa miki magana ta biyu.
Yawwa.
To ina son sanar da ke cewar na samu matar da na aura.
An zo daidai inda nake so. Wace ce?
Gata.
Abba, a da da ka sama mun wannan aikin, har a zuciyata ba na so. Amma kasancewar bin umarninka da na yi, sai na ji daɗi. Kuma ga dangantakar soyayya ta shiga tsakanina da Mas'ud. Amma daga ƙarshe sai na gane cewa Mas'ud ba na ɗaya daga cikin matan da yake so.
Kai, amma wannan yaro bai gaji halin mahaifinsa ba. Duk yadda muke da mahaifinsa, sai da yaron nan ya watsa min ƙasa a ido.
Abba, ai zumuncin da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Ni dai taimakon da za ka min, Abba, don girman Allah da manzon shi, a taimaka a bar Mas'ud ya zaɓi macen da yake so. Ni ma in zaɓi wanda nake so. Gudun kar duniya ta zarge ka, Abba.
Shikenan.
Me yake faruwa? Dalila, menene kike kuka? Eh?
Majiya, ban san mene miji ba, gaba ki ɗaya ya tsane ni yanzu.
Ki daina kuka, kar ki bari ya ji abin da kike yi, ya ji kina kuka. Ki daina kuka, kin ji ko? Kada ki kuskura ki sa wani abu a cikin zuciyarki har wata ta samu ta tasiri a kanki. Wata ta samu lagonki, kar ki kuskura. Kin ji ko? Tashi mu tafi, tashi mu je. Mu je ɗakin ki je. Ki daina kuka.
Malam, wai me kake damuna?
Da Allah ki haƙuri. Ina son ki ne so na hakika kuma so na aure.
Me ka sani game da soyayya?
Abubuwa da yawa, don a cikin shi ma na taso.
Malam, ban san komai akan soyayya ba. Ba na so in sani saboda ban tashi a cikinta ba.
Kamar ya fa?
Malam, da Allah kar ka ƙara kiran wayata. Kar ka ƙara kirana.
To gaskiya Mas'ud, ban ji daɗin abin da Umaira ta zo ta gaya min ba. Sam ban ji daɗi ba. Ni a zatona na so ina so mu haɗa wani danƙon zumunci ne wanda ba za mu manta da tambarin Alhaji ba. Sai ka watsa min ƙasa a ido, ka karya ƙudurin.
Ba haka ba ne Alhaji. Wannan lamari girman ka ne ya sa cewar na amsa maka, domin nan gaba ba na son ya kasance ka ce ban kyautata maka ba. Kuma abin da ya faru shi ne wannan an ɗan samu kuskure ne a tsakanina da ita kanta Humaira. Amma ina so idan na maka laifi ka yi haƙuri.
Abin da za ka ce kenan? Laifina ne.
Ina nan akan bakata soyayya na riƙe amana. Ina nan akan bakata soyayya na riƙe a raina. Ina nan akan bakata wadda nake so bani barinta, bani barinta.
Mas'ud.
Mama.
Ina so ne ka duba, ka hango abin da zai taimaki ƙarfin ganinka a nan kafin lokacin tsufa.
Mama, me wannan? Ban gane ba.
Abin da nake nufi game da maganar ƙanwarka Jalila, kuka ya ƙi ƙarewa, na safe daban, na rana daban. Shi ne na ce kai, bari dai ni in shiga cikin wannan maganar nema.
Wato mama, ba wai bana son Jalila ba ne. Ina ƙaunarta a matsayinta na 'yar uwata. Amma kowane lokaci nakan yi ƙoƙari na ga na faranta miki rai ko na miki abin da kike so. To amma maganarki da Jalila kamar da ta kasance ɗaya, ina son a ajiye ta. Jalila duk wani abu da take so a rayuwa ko menene shi, na kuɗi ne, na jiki ne, na koma menene, zan mata a matsayinta na 'yar uwata. Amma mama, ina sa a min gafara da Allah, maganar aure da ni da Jalila a barta.
Wadda nake so ke fa na zaɓa, wacce nake so ke fa na karɓa. Ina nan akan bakata, wadda nake so bani barinta.
Kuka ne wannan haka? Dan kin ji muna wannan magana da shi Abdallah shikenan sai kuma ki sa kuka? Ki dinga damuwa, ki daina damuwa, kin ji?
Ba Hajiya, ai dole ne in damu Hajiya. Dole ne abin ya mun ciwo. Bacin an gama zubar min da darajata da kimata. An mai da ni tamkar hajar da aka kasa wacce bata samu kasuwa ba Hajiya. Ai dole ne in yi kuka.
To in dan wannan ne kake damu, na gaya miki, kin ji ko? In ya san wata ai bai san wata ba. In ya ƙi bi ta wannan hanyar sai abu da shi ta wannan hanyar. Kin gane ko? Dan haka ki yi haƙuri, ba na son kina kuka, ki daina ɗaga hankalinki.
Ki daina damun rayuwar ki, kina bata min rai ne ma. Ni wannan kukan ne ba na so. Ba Jalila.
Ina kan buƙata mai suna, taho gurina.
Ba komai ne ya sa na ce maka ni ba na soyayya kuma ban san ta ba. Illa ni na taso ne a cikin gidan marayu. Ban san kowa ba a cikin wannan duniya. Shi ya sa na adana zuciyata har zuwa iskar bani. Babu wanda zai mallake ta sai uwar gijiyata.
Haka ne, kuma na tausaya miki. To amma ina ganin Allah da kusanci na da ke zai sa na mallaki zuciyarki.
Ta ya za a yi haka bayan ban amince ba?
Kin san tunda Hausawa sun ce yaro a hankali ake lallashinsa. All I need is your time. Duk lokacin da na buƙace ki, na magana da ke ko na ganki, ina buƙatar aminci daga gare ki. Kin san wani yakan iya canja wani. Kuma ina ganin cewar treatment ɗin da zan baki zai mai da ke ki manta cewar kin tashi gidan marayu ko makamantan haka. Ina ƙoƙarin ko kuma zan baki kulawa daidai wadda za ki ji kamar yadda kowa yake ji a matsayinsa na wanda ya tashi da iyayensa ya rayu tare da su.
I don't think that will be possible because we are not the same.
To amma ni dai ina son ki taimaka kawai ki bani lokaci. Ki saurare ni.
Sannu da zuwa sa. Da godiya.
Ba wani wanda ya zo neman?
A'a, babu, sai dai an kawo wannan saƙon.
Bani da Allah ci, bani ci. It's okay, it's okay, it's okay. Shikenan, kin bani Lipton ne da sugar. Thank you.
Ina nan akan bakata, soyayya na riƙe amana. Ina nan akan bakata, soyayya na riƙe a raina.
Ina kan buƙata mai suna, taho gurina. Ina nan akan buƙata, soyayya ba na barinta. Ina nan Ka ɗauka wadda ka ɗauka sarauniyar mata.
Ina nan akan bakana, wacce nake so ban barinta, kuma ita ce nake tsumayi cikin ku, ita ce sarauniyar mata.
Mu kai ne muke tsumayi, mun yi layi muna jiranka. Cikin mu guda ka ɗauka wadda ka ɗauka sarauniyar mata. Eh, ni ce ta fari karɓar ruwan sanyi na kawo ma. Zan yi ma biyayya can a gidan ka ba ni ɓata ma. Komai kake so ka same shi ba ni ɓata ma. Na san zaman aure lumana shi ake fata.
Ina nan akan bakana, wacce nake so ban barinta.
Cikin mu guda ka ɗauka wadda ka ɗauka sarauniyar mata.
Naji, naji, naji zancen ki bani kushewa, amma ki fahimta da ni da ke babu dacewa. Ni da wanda nake so cikin ku tai fice, kun ji 'yan mata.
Kai ne muke tsumayi, mun yi layi muna jiranka.
Kuma ita ce nake tsumayi cikin ku, ita ce sarauniyar mata.
Eh, na ce tafiya so ta gare ni ba da ɓata ma. Zan yi maka kirki kayan ka za na wanke in shanya ma. In ka ce ka dawo zan karɓi kayan ka in ninke ma. A zama na aure za ka ji daɗi ka ji ɗan gata.
Ina nan akan bakana, wacce nake so ban barinta.
Cikin mu guda ka ɗauka wadda ka ɗauka sarauniyar mata.
Zancen ki babu kushe, amma ni kuma baya ratsa ni. Da ma za ki bar ni, wallahi ni da kin burge ni. Ina nan ina son wacce nake so tafi 'yan mata.
Mu kai ne muke tsumayi, mun yi layi muna jiranka.
Kuma ita ce nake tsumayi cikin ku, ita ce sarauniyar mata.
Eh, na gode wa Allah wanda nake so ai yana sona. Mai faranta raina fata na ka zama uban ɗana. Ba ni ɓata ranka taho taho gurina. Zaman mu da kai wannan zancen shi nake fata.
Iye, ina nan akan bakana, wacce nake so ban barinta.
Cikin mu guda ka ɗauka wadda ka ɗauka sarauniyar mata.
Lallai gaskiyar ki da ni da ke mun yi dacewa. Abinda nake fata mu je gida mu yi zaunawa. In an ɗaura aure, in an ɗaura aure, in an ɗaura aure da mata kin fi 'yan mata.
Mu kai ne muke tsumayi, mun yi layi muna jiranka.
Kuma ita ce nake tsumayi cikin ku, ita ce sarauniyar mata.
Mu kai ne muke tsumayi, mun yi layi muna jiranka. Cikin mu guda ka ɗauka wadda ka ɗauka sarauniyar mata.
Ina nan akan bakana, wacce nake so ban barinta. Kuma ita ce nake tsumayi cikin ku, ita ce sarauniyar mata.
Wadda ka ɗauka sarauniyar mata.
Ita ce sarauniyar mata.
Dama akwai abin da nake so in tambaye ka. Kai me yasa kake son kana zuwa nan kai kaɗai ka zauna ko da wani lokaci?
Dalilin da yasa nake zuwa wurin nan, duk lokacin da zuciyata ta shiga ruɗani ko baƙin ciki, abin da kawai yake sa zuciyata ta fari shine ruwa. Shi isa duk lokacin da nake cikin wannan yanayin, burina in ganni a nan wurin. Haka kuma a duk lokacin da nake cikin farin ciki, nakan zo nan wurin domin ruwan ya taya ni farin ciki. Kuma ga ki farin ciki na ce.
Kana ban mamaki. Al'amuranka daban ne, ɗabi'unka daban ne, na kasa gane alƙiblanka, na kasa gane inda ka sa gaba.
Ba za ki gane ba, but lokaci zai yi wanda dole za ta gane ko ni waye, kuma za ta gane me na sa a gaba.
Allah ya nuna min wannan lokacin.
Mu ɗan yi wankan mu.
Dawa.
Eh?
Alhaji.
Na'am Hajiya.
Dama abin da yasa na kira ka akan maganar Masa'udu ne da shi da Jalila. Kaga dai da akwai magana auren nan akan zai aure ta. To yanzu ya shiru ya bar magana, ya ma na rasa gane hankalinsa ma. Na rasa abin da ya sa gabansa. Shi ne abin ya dame ni. Na ce to bari kira ka tunda kai abokin mahaifinsa ne, amininsa ne. Ka kira shi kai mishi magana tunda yana ganin nauyinka. Kila ko a samu a san yadda za a yi maganan nan.
Hajiya kenan, ai duk wannan abubuwa da kika sani da ne. Masa'udu yanzu ya fi ƙarfi na nema. Yaron da baya iya daga ido ya kalle ni yanzu zai iya kallon tsabar ido na ya gaya min magana da ya ga dama.
Masa'udu?
Kwarai da gaske. Kuma Hajiya shi nan kanki ne fa. Kin sani yanzu wannan dukiya tunda ba aiko hauka yi da ma'aikinsa ba, wata ran koranki zai yi. Mafita ɗaya ne dama ki samu ki haɗa su, shine yake da madogara. Amma in ba haka ba wallahi wata rana ke ma kina waje za ki fita baki da komai.
Shi sa ai na ce ta kanwata wata samu ta shiga tunda ni dai kaga dai ba haihuwa ne da Alhaji ba.
Shi ne fa.
To inda na samu kanwata ta shiga kila ita Allah zai bata haihuwa da shi, kaga dai arziki dai muna tare da shi.
To yaƙi sai dai kawai a nemi mafita.
To yanzu me za a yi?
Ai mafita kawai Hajiya a batar da shi.
A batar da shi. Kana gan an batar da shi haka za mu samu mafita?
Shi ne kwanciyar hankali. Saboda haka Hajiya abin da nake so ki bar mun komai ki ga yadda za a yi.
Na ɗauka ai ba zan same ka ba, na zaci ka fita.
Ai ina nan, kuma ina nan akan bakana sai na ga abin da ya tura buzu naɗi. Kina da buƙatar cin wani abu ne ko za ki sha wani abu?
Me zan buƙata tun da na same ka? Ba na buƙatar komai.
Kina kashe ni, kuma ina kuma gode wa Allah da na mallaki zuciyarki mai tauri wadda take da wuyar fasa.
Bai kamata a ce na amsa miki abin da ba zai yi. Shine babban dalilin da ya sa na kira shi nan domin na sanar miki cewa Allah ya zaɓa miki miji na gari kamar yadda ni ma Allah ya bani wanda nake so. Bai kamata in cuce ki na zama silence ban faɗa miki wannan ba.
Treachery, deceit, betrayal, cheating, hypocrisy. Who tops the chart? Mazan ko Matan.
Me ya sani tukunna yaron da ko baki hannu aka sa masa a baki ba zai ciza ba. Har yaushe ya ga wata yarinya da zai mata wani ciki.
To Hajiya, amma na ga shi da yayi, shi ya sanya ake yi, shi ya san kuma yadda za a yi, shi ya sa yi.
To menene da ya wuce kawai dai abin sakan 10.
Dan Allah dan Annabi ka rufa ma asiri, wallahi tallahi ban taɓa yi ba.
A ce ka yi wa ‘yarka a mata
After the giant waje, ever scintillating and sensational BMB keeps the flame burning with another incredible package from Hamras Film Productions Jaws, Mazan Ko Matan. She confides in him. He betrays her confidence, her reputation's blemished, her dreams shattered, now back to pick its pieces. She will stop at nothing but vengeance. Mazan ko Matan.
Ki rabu da wannan mutumin da yake zuwa wurinki sai dan cewar mahaifina ne.
Ka kalle ni sama da ƙasa. Matar manya ce. Na fi ƙarfinsa sai dai mahaifin naka.
Soyayyar juna min yi halarci, ƙauna da amana kuma na yi karamci. Ya Fi min laifina, ki min adalci, karki aure mahaifina.
Kangin rayuwa ka shige ba mafita, mai halatta ba ga yaudara a shinge na. Na yi kudiri hawaye da ido sa sauka, ka cuce ni kuma ka nunan halinka. Don haka ni dole in nemi mahaifinka, sai ka kira ni ummi. Kangin rayuwa ka shige ba mafita, mai halatta ba ga yaudara a shinge na.
Akwai matsala. Gaskiya ne. Magana ciki da gaske? Kai kai mata cikin?
Waye kan gaba wajen cin amana da yaudara? Mazan ko Matan? Unforgettable lesson. Contradictions, controversies, suspense, emotions, drama, actions, and lots more. Mazan ko Matan. Executive Producer Hamza Talla Mai Fata. Producer Haruna Talla Mai Fata. Story written for the screen and directions Bello Muhammad Bello BMB. Mazan ko Matan. Rush for your copy.